Babban rashi a masana'antar shirin fina-finai Hausa ta Kannywood. Rashin mahaifi ga ɗaya daga cikin manya-manyan taurari kuma jarumai a masana'antar shirin fina-finan Hausa ta Kannywood a cikin satin nan. Tabbas wannan babban rashi da aka yi, an yi wa kafatanin masana'antar shirin fina-finan Hausa ta Kannywood, ba wai iya wadda mahaifin nata ya rasu ba. Domin idan za ku duba, wannan rashi tabbas ya taɓa su ma sauran 'yan masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood. Kamar yadda kuka sani, a cikin satin nan ne, ranar Lahadin nan wanda ya daidai da 22 ga watan 6 shekara ta 2025, aka samu babban rashi na ɗaya daga cikin mahaifan ɗaya daga cikin manyan taurarin jaruman a masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood wanda ya riga mu gidan gaskiya, wato mahaifin jaruman na Rahama Sadau, wanda jana'izarsa ta samu halartar ɗimbin al'umma. Tabbas wannan rashi a wannan lokaci ba ƙaramar girgiza jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood ya yi ba, 'yan uwa da abokan arziki. Sannan kuma ita kanta jarumar Rahama Sadau, kallo ɗaya za ka yi mata da ita da 'yan uwanta ka san tabbas an masu babban rashi wanda ba za su kuma samun wani rashi maybe makamancin wannan ba. Masoya, 'yan uwa da abokan arziki sun samu halartar wannan jana'iza ta mahaifin jarumar Rahama Sadau. Waɗanda ma ba su samu damar halarta ba sun tura saƙon ta'aziyya ga jarumar fitacce a masana'antar shirin fina-finan Hausa ta Kannywood na rashin mahaifinta da ta yi a cikin satin nan. Dama duniya kenan, dukkanin wanda ya zo dole zai koma ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai, sai dai Allah ka sa mu cika da imani. Jama'a masoya, dimbin al'umma sun ci gaba da tura sakonnin ta'aziyya ga fitaccen jarumar tare da 'yan uwanta na rashin mahaifi da suka yi a wannan lokaci, tare da tura saƙon addu'o'i na samun rahama tare da saduwa ga annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamto maceci ga mahaifin jarumar Rahama Sadau a wannan lokaci. Sai dai zan so idan dai wannan ne karan ku na farko zuwa nan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ƙasaitaccen shirye-shiryen mu. Idan kuma kun daɗe da yi mana subscribe, to ku taimaka ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana share domin samun ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku ƙasaitaccen shirye-shirye akan lokaci.